Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, ga Sarfilin da kanun labarai.
To Hauwa, sama da shekara guda kenan hukumomi a Najeriya ke ci gaba da tsugunar da mutanen da faɗa tsakanin dakarun gwamnati da ƙungiyar Boko Haram ya ritsa da su. A jiya Lahadi, Amurka ta ƙara zurfafa kanta cikin rikicin Gabas ta Tsakiya, inda ta sanar da cewa za ta aike da wata babban na'urar kariya ta makamai masu linzami zuwa Isra'ila. Haka kuma za a ji cewa wasu ƙarin jami'an 'yan sandan ƙasar Kenya 600 da ke shirin shiga tawagar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke mara baya don ƙoƙarin murƙushe tashashen hankula a ƙasar Haiti.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin za ku je yadda take ƙasa take dabo dangane da batun sakarwa ƙananan hukumomi mara a Najeriya ta ba su damar cin gashin kansu, inda wasu gwamnonin jihohi ke neman yin fatali da hukuncin kotun kolin ƙasar cewa akwai abin dubawa a kundin tsarin mulki kafin a kai ga hukuncin kotun kolin.
Duk tanaji da ya karo da tsarin mulkin Najeriya ba zai yiwu a iya aiwatar da shi ba.
Haka zalika muna tafi da rahoton yadda aka kona ɗaruruwan tantan na magunguna da wasu tarin ababen sa maye a jamhuriyar Nijar.
Shaye-shaye nan ga buge-buge, sake-sake, ga sunan da abubuwa wanda hwade-hwade, babu abin da ba su yi.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da masu rahotanni da ke tafe. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya da masu magana kan ce wuka ba ta huda shi. To amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu ga labaran duniya. Sama da shekara guda kenan hukumomi a Najeriya ke ci gaba da tsugunar da mutanen da faɗan da ake gwabza tsakanin dakarun gwamnati da ƙungiyar Boko Haram, waɗanda suka kaddama a shekarar 2009 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar. An kwashe dubunnan mutane daga sansanonin 'yan gudun hijira zuwa ƙauyukansu ko kuma sabon matsugunan da aka gina a ƙarƙashin wani shirin sake tsugunar da su da manazarta ke cewa ana gaggawa da nuna cewa an kusa kawo ƙarshen rikicin da 'yan bindigar. A faɗin jihar Borno an rufe sansanonin 'yan gudun hijira da dama, inda jami'ai suka ce ba a buƙatar su. Amma da yawa daga cikin mutanen da suka rasa matsugunansu sun ce har yanzu akwai hatsari ga komawar tasu. A jiya Lahadi, Amurka ta ƙara zurfafa kanta cikin rikicin Gabas ta Tsakiya, inda ta sanar da cewa za ta aike da wata na'urar kariya ta makamai masu linzami zuwa Isra'ila da kuma sojojin Amurka kusan 100 don gudanar da aikinta. Wannan shine karan farko da aka jirge sojojin Amurka Isra'ila tun bayan harin da Hamas ta kai a bara. Shugaban ƙasar Joe Biden ya umarci sakataren tsaro Lloyd Austin da ya aika da tsarin tsaro na Terminal High Altitude Area da ma'aikatansa zuwa Isra'ila, in ji sakataren yaɗa labaran Pentagon, Manjo General Pat Ryder, a cikin wata sanarwa. Na'urar kakaɓo makami mai linzamin na'ura ce da ake girkewa a ƙasa wadda aka ƙera don kare ko kariya daga makamai masu linzami ƙera ballistic. Wannan na zuwa ne bayan da Iran ta harba makamai masu linzami sama da 180 zuwa Isra'ila a ranar 1 ga watan Oktoba bayan harin da Isra'ila ta kai a Beirut ta kashe shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah. Inda a yanzu Isra'ilan ke shirin kai harin ramuwar gayya kan Tehran. An kama wani mutum a wani shingen bincike da ke kusa da gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump a jihar California ranar Asabar. Yana fuskantar tuhumar ɗaukar makamai bayan an same shi da bindigogi biyu, kamar yadda hukumomi suka bayyana a ranar Lahadi. Wakilan ofishin 'yan sanda na gundumar Riverside sun tare mutumin mai shekaru 49 mazaunin Las Vegas cikin wata bakar mota ƙira SUV a ranar Asabar ɗin da ta gabata, a cewar ofishin. Al'amarin bai yi tasiri ga lafiyar tsohon shugaba Trump ko kuma waɗanda suka halarci taron ba, in ji ofishin 'yan sanda a cikin wata sanarwar manema labarai. Trump ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin kashe shi a watan Yuli lokacin da harsashin wani ɗan bindiga ya shafi kunnensa yayin wani gangamin yaƙin neman zaɓe a garin Butler na jihar Pennsylvania. A watan Satumba, an tuhumi wani mutum da yunkurin kashe Trump bayan da jami'an leƙen asiri suka gano shi yana ɓoye da bindiga a kusa da filin wasan golf na Palm Beach, wanda kuma ya musanta aikata laifin.
Gaba kaɗan a cikin shirin Sarfilu zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya. Amma kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kama birnin Abuja a Najeriya. Inda bisa ga dukkan alamu murna ce ke neman komawa ciki a batun ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu.
Yadda wasu gwamnoni suka fara nuna cewa ba za su yi biyayya ga hukuncin kotun kolin ƙasar ba, saboda wai akwai abin dubawa a kundin tsarin mulki kafin a kai ga hukuncin kotun kolin. Daga birnin Abuja ga wakilinmu Madina Dauda da cikakken rahoton.
Manufar hukuncin kotun koli shine ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu ta hanyar ba su kuɗaɗensu kai tsaye ba tare da zuba su a asusun bai ɗaya da ya haɗa da na gwamnonin jihohi ba. Amma a jihar Anambra an fara nuna damuwa cewa hukuncin na iya fuskantar koma baya sakamakon wani sabon ƙuduri da gwamnan jihar Anambra Charles Soludo ke neman tilastawa ƙananan hukumomi da su miƙa wani kaso da gwamnatin tarayya ke ba su zuwa asusun haɗaka da jihar ke kula da shi. Masanin harkokin shari'a, Barista Mai Nasara Ibrahim Umar, ya tsokaci cewa akwai matakin da ya kamata a ɗauka kafin a kai ga hukuncin kotun koli.
Duk tanaji da ya karo da tsarin mulkin Najeriya ba zai yiwu a iya aiwatar da shi ba. Sannan magana tsarin mulkin Najeriya akan ba da kuɗi kai tsaye, sashe na 162 na tsarin mulkin Najeriya ya fito da tanadi inda ya magana, musamman sakin sashe na 6, inda ya magana cewa dole idan gwamnatin tarayya za ta ba da kuɗi ga gwamnatocin jihohi, to sai ta riƙa ba da kuɗi ta hannun asusun haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumi. To yana da muhimmanci lokacin da aka samu wannan doka ta Supreme Court ta cewa a sakan ma ƙananan hukumomi dama su samu mara su ta sake. To abin da ya kamata a yi a nan shine shi babban ministan shari'a na tarayya da shi da sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya sai su haɗa kai su fito da matsaya, a kawo ƙuduri gaban majalisar dokoki ta tarayya, sai a buƙaci yin gyara ga sashe na 162, a kuma yi gyara ga sashe na 7 na tsarin mulkin Najeriya, a kuma yi gyara ga sashe na 153 na Najeriya, wanda suka ba da damar cewa a riƙa ba da kuɗi ta hannun gwamnatocin jihohi kuma ta hannun asusun haɗin gwiwa, kuma a riƙa shirya zaɓe wanda yake a matakin kuma zaɓe ta jiha ta shirya zaɓe, dama na majalisun dokokin jihohi su riƙa yin dokoki kan al'amuran ƙananan hukumi.
Wannan bayani ne da ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi, Dr. Awalu Abdu Gwalabe, ya amince da shi, inda ya nuni da cewa zai wuya gwamnoni su amince da ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu a bisa dalilai masu ƙwari.
A cikin kundin tsarin mulkin Najeriya nan ya ce dole sai an yi operating a joint fund account tsakanin gwamnoni da ƙananan hukumomi. Kuɗin nan ba zai shiga account ɗinsu ba, sai dai shiga joint fund account ɗinsu. Baka kawar da wannan ba, sai ka tafi Supreme Court ka je kana neman interpretation na ainihin dama da kundin tsarin mulki ya bayar akan lalle ne wajibi ne ka ba ƙananan hukumomi kuɗin su. To kusan duk gwamnan da yake Najeriya, kuɗin nan da suke samu daga joint fund account suna biyan kuɗin malaman makaranta, sun karɓi bashi na health sectors, Kiwon lafiya.
Na kiwon lafiya.
Sun shiga agreement na karɓan bashi da za su yi ayyuka a wasu jihohi da wannan kuɗaɗen suka dogara. Yanzu ka zo ka ce babu wannan kuɗaɗen, to ina gwamnatin za ta yi? So babu gwamna da zai yadda ko da ka canza wannan abun ka kai shi gwamnati a jihohin nan, an ce shi kundin tsarin mulki ba zai gyaru ba sai an samu 2/3 yawan jihohin da suke Najeriya. So akalla sai ka samu jiha 25 da za su goya maka baya. To wani gwamna ne zai yadda ya ce za a raba shi da kuɗin karamar hukuma a majalisarsa? Saboda haka kin ga hidima ce wadda mai nauyi.
Shi ma tsohon ɗan majalisar wakilai kuma wanda ya taɓa zama shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Yahaya Tanko, ya ce a shekarun baya an samu ci gaba saboda ana ba ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye.
Wannan hukunci da kotun koli ta yi abu ne mai kyau, amma kuma gaskiya sai an yi gyare-gyare akan yadda ake zaɓen ƙananan hukumomi ɗin. In kin lura ma da kowane jam'iyya, gwamna ne kawai yake so ya ce da wani da wani da wani su ne nake so a tsaye da su a kowane ƙananan hukumomi, ba zaɓe ake na ciro ba na jam'iyya. So tun da kai aka zo aka cire ka aka ce ka yi, to sai abin da gwamna yake so yi. Mu lokacin da muka yi na baban gida, ba ruwan gwamna, kuɗin mu yana zuwa ne kai tsaye daga federal office. Idan an yi allocation kamar da suke zuwa ake nasi, haka za a yi na local government, a baka kuɗin ka, za ka zauna ne daga kai sai 'yan majalisanka na ƙaramar hukuma, kowanne zai kawo abin da yake buƙata a anguwansu sai a yi musu. Amma yanzu kin ga yadda ake zaɓen, to an zo an zaɓe ka cama baka da wani ƙarfi tunda gwamna ya zaɓe ka.
Ita kuwa Hajiya Fatima Abubakar ta ce ba ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye abu ne mai kyau, amma ta yadda da batun gyara dokar ƙasa saboda a dawo yadda ake a 1999.
Bawa ƙananan hukumomi asusunsu na ƙashin kansu shine yafi mahimmanci.
Misali, tunda akwai wannan kaman asusun gamayya da suke da su da gwamnoni, to sai nake ganin kamar cewa idan kowace karamar hukuma ta zama kudinta na kanta ne, ita take da hakinta, to kin gani yan wannan local government din za su iya holding din chairman ɗinsu accountable.
Majalisar ƙasa ta ce ta ɗauki harama na gyara kundin tsarin mulkin ƙasar, kamar yadda Awalu Abdu Gwalaɓe ya ce dole ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa ido kan gwamnoni da za su kawo cikas ga ci gaban da ake samu a zaɓen ƙananan hukumomi ta hanyar tursasa zaɓaɓɓun shugabannin su karkatar da kuɗaɗe ga gwamnatocin jihohi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
An gaida Madina Dauda, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Wasu ƙarin jami'an 'yan sandan ƙasar Kenya 600 da ke shirin shiga tawagar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya don ƙoƙarin murƙushe tashashen hankula a ƙasar Haiti za su kasance cikin shiri a farkon watan Nuwamba, in ji shugaban 'yan sandan Kenya a ranar Asabar. Shugaba William Ruto ya alkawarin ƙarin jami'an ne a ranar Juma'a bayan wata gana da Firaministan wucin gadi na Haiti, Garry Conille, yayin da shugabannin biyu suka yi kira da ƙasashen duniya da su ƙara ƙaimi. Tawagar jami'ai 600 nan ba da jimawa ba za su shiga cikin 'yan sandan Kenya da aka riga aka girke a Haiti bayan kammala horar da su kafin a tura su, in ji Speto Janar na 'yan sandan Kenya Douglas Kanja. Ƙasar da ke gabashin Afirka ce ke jagorantar tawagar ƙasa da ƙasa da nufin magance matsalar rashin tsaro a ƙasar da ke yankin Caribbean mai fama da aikata laifuka, kuma ya zuwa yanzu ta aike da 'yan sanda 400. Jam'iyyar Frelimo da ke mulki a Mozambique ta lashe zaɓen da aka gudana a babban birnin ƙasar Maputo, hukumar zaɓen ƙasar ta sanar a jiya Lahadi, a zaɓen da ake kyautata zaton zai bar Frelimo akan mulki. A ranar Laraba ne aka fara ƙidaya ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki, inda shugaba mai barin gado Filipe Nyusi mai shekaru 65 ya sauka daga kan mulki bayan cikar wa'adinsa na biyu na mulki. Ɗan takarar jam'iyyarsa Daniel Chapo ne ya lashe zaɓen a Maputo. Hukumar zaɓen ta ce da kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ɗan takara mai zaman kansa Venancio Mondlane, wanda ƙaramar jam'iyyar Podemos ke marawa baya, ya samu kashi 34 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Yayin da Ossufo Momade na babbar jam'iyyar adawa ta Renamo ya samu kashi 9.6 cikin 100. Daga ƙarshe, 'yan sandan Pakistan sun harba barkonon tsohuwa tare da gurfanar da masu zanga-zanga a kudancin birnin Karachi bayan da suka yi ƙoƙarin kutsawa ta wani shingen tsaro. Magoya bayan wata jam'iyyar matsatsuwar ra'ayi ta Islama kusan 2,000 ne suka yi ƙoƙarin isa ƙungiyar 'yan jaridu a birnin ranar Lahadi. Sun yi jifa da duwatsu tare da ƙona wata motar sintiri a lokacin da 'yan sandan suka hana su isa inda suken. Jam'iyyar ta ce ɗaya daga cikin mambobinta ya mutu a rikicin. Wani jami'i ya ce ba za a amince da tashin hankali ba, musamman idan aka yi la'akari da taron tsaro na ƙasa da ƙasa da za a Islamabad da kuma wani mummunan harin da aka kai a makon jiya kan ayarin motocin ma'aikatan ƙasar China a wani filin jirgin saman birnin.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya wato Nijar, inda wakilinmu a Yamai Sule Mumuni Barma ya labarta mana yadda hukumomi a ƙasar suka gudanar da wani ɗan kware-kwaren bikin ƙona ɗaruruwan tantan na magunguna da ababen sa maye a wani yunkuri na raba kasuwannin ƙasar da miyagun ƙwayoyi da kayan maye, kamar da yadda za ku ji a wannan rahoton da Suleiman ɗin ya aiko mana.
Magungunan waɗanda yawansu ya kai tan 915, wasu daga cikinsu an shigo da su ne daga waje ta barauniyar hanya, wato ba da izinin ma'aikatar kiwon lafiya ba, yayin da wasu kuma magunguna ne na jabu. Sai rukuni na uku da aka gano cewa ana sayar da su a kasuwanni a wani lokacin da wa'adin amfani da su ya riga ya shuɗe. Watanni akalla 9 aka shafe ana farautar irin waɗannan magunguna da ke barazana wa lafiyar jama'a, kamar yadda shugaban ofishin hukumar Duwan ko kuma kwastam na jihohin Tilaberi da Yamai, Kanal Alhamani, ya bayyana. Yana mai tabbatar da cewa sun bi hanyoyin da ya kamata a shari'ance kafin gudanar da aikin kona waɗannan magunguna.
Des produits qui sont importés sans autorisation d'importation du ministère de la Santé publique.
A A wani ɓangare na wannan kware-kwaren biki, hukumomi sun kona kayayyakin zukar tabar shisha kimanin 51,000 waɗanda 'yan sanda suka cafke a unguwannin birnin Yamai, bayan da gwamnan jiha ya kafa dokar hana shan shisha a ranar 24 ga watan Yulin 2024. Matakin da aka ayyana a matsayin na kare matasa daga barazanar da wannan mummunar ɗabi'a ke yi wa lafiyar ƙwaƙwalwa. Kwamishiniyar 'yan sanda Zuwaira Hausaize ita ce shugabar sashen kula da kare yara da mata a hukumar 'yan sanda ta ƙasa.
Shishan nan tana halaka yaranmu gaskiya. Yara sun shiga ciki wani hali wanda babu daɗi. Shaye-shaye nan ga buge-buge, sake-sake, ga sunan da abubuwa wanda hwade-hwade, babu abin da ba su yi. Cikin shishan nan mun gane da abubuwa suke saka. Suna sa abubuwa ne kamar su ƙwaya wanda yake juya musu kwalluwa.
Gwamnan Yamai Janar Asuman Haruna, wanda ya jagoranci bikin, ya jinjina wa ma'aikata. A cewar sa, za su ci gaba da ƙarfafa matakan yaƙi da irin waɗannan kayayyakin da ke cutar da al'umma da salwantar da makomar matasa.
Magunguna ton 915 da mutane sun ka saye su zo su saida saboda ba su yi kansu ba kiyamu leli. In ka kawo abin da bai kamata ba ka saida, kana jimma 'yan uwanka bisa kan lahiyarsu. Mun hana, mun ka ce ma polisi da gendarme duk inda an ka gani. To muna kiran 'yan uwanmu Nigerian da wanda ba Nigerian da sun ka zo su zamna cikin ƙasarmu su daina, saboda in suna son zaman lahiya. Yanzu dai yanzu mun ƙone, in mun ka kama kuma gobe mutum yana zuwa kaso.
Magungunan jabu da waɗanda ake shigo da su ba akan ƙa'ida ba wata hanya ce ta samar da makudan kuɗaɗen shiga ga waɗanda suka rungumi wannan haramtacciyar sana'a. Dalili kenan ake ƙara samun yawaitar kasuwannin sayar da su a ƙasashe masu tasowa, duk da matakan da hukumomi ke ɗauka. Da alama talauci da jahilcin jama'a na ƙarawa abin armashi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu fara duba wani zargi da al'ummar garin Garba Shede na jihar Taraba ke yi wa sarkinsu na yanka mai daraja na uku da babakiyar kan filaye da gonaki har ma da cin zarafi. Ku biyo mu cikin shirin, sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai sauka a garin Garba Shede da ke jihar Taraba, inda wasu jama'ar garin ke zargin sarkin garin mai daraja ta uku, Alhaji Mai Gandi Kugu, da kwaci gonaki akalla 35 ta hanyar zalunci. Masu korafin sun zargi sarkin da mulkin kama karya da cin zarafin tsaffi da neman mallake duk wani fili mai daraja a faɗin garin.
Sarki ya ƙwace gonakin mutane akalla zai kai 35. Sarkin Garba Shere, Alhaji Mai Gandi. Na san waɗansu daga cikin wayan da aka ƙwace wa gonaki. Daga ciki akwai ƙauyen garin Mai Bultu, akwai Nyamata Manda, akwai Kolbati Mai Ruwa, akwai mutanen Shuwa. Wannan duka yana cikin ƙauyukan da ya ƙwace wa gonaki. Sannan akwai lokacin da ya ƙwace wa gonakin mutanen Mai Bultu akalla mutum tara. Daga cikinsu akwai gonan Sahabi Malam Ali, akwai gonan Buba Anguwan Baki, akwai gonan Bashari Baffaru, akwai gonan su Nasiru Maunde, akwai gonan Malam Ma'azu, akwai gonan Muhammad Dan Azumi, sannan akwai gonan Alhaji Buba. Wannan kaɗan daga cikin gonakin da ya karɓa kenan. A lokacin da ya yi wannan abu na ɗaya, akwai turoptam da ya tura akan su je su hude masa wannan gona ɗin domin ya shuka amfaninsa. So daga cikin yaran masu gona ɗin sun je gonan suka nuna cewa ba su amince da turota ta yi aiki a wurin ba, domin gonakin babaninsu ne su suke aiki a wurin kullum kuma saya suka yi. So a taƙaice dai sai su masu yin turopta din daga cikin su wani sai ya kira sarki ya ce, to ka turo mu mu yi aiki, amma ga abun da yake faruwa, mun zo yara suna son su hana mu aiki, suna jifa. So sarki da kansa ya tashi ya hau mashin ya je tsallake kwari ya je ya samu wa'annan yara din a bayan kogi a wannan gonakin kenan, har ma ya fidda bindiga ya yi barazanan harbin su idan ba su bar turoftansa ta yi aiki ba. A ƙarshe dai Alhaji Mai Wada Mai Bultu shi ya je ya ɗauko sarki din suka fito, sannan.
Nan ya ce turabta kuma ta ci gaba da yin aiki, yara kuma su dawo gida. Daga cikin matasan ne akwai wani yaro mai suna Mustapha, wanda shi sarkin ya sa aka kama shi, aka je aka kulle shi tsawon kwana 5.
Shin wannan gonaki da ake ta kwakwacewar, ya ƙwace ya ci gaba da noma a ciki ko kuma?
Sosai kuwa, ya ƙwace, amfaninsa ne a gurin. Sannan da ya ƙwace, sai ya ce filayen din nashi ne da magada, akwai magadan wannan guraren din. Sannan ya kira su ya rarraba musu gonaki tara da na ƙirga maka wayan da ya ƙwace, ya rarraba ma ɗaya daga cikin su akwai wanda ake kira Tama, ina ga kaninsa ne. Sannan akwai wani kaninsa ma da yake kankani, Idi. To suna ɗaya daga cikin wayan da ya zo ya raba gonakin, su ma ya ba su nasu. Ya ce gonan din na gado ne, so ya raba ya ba su nasu, shi ma ya ɗauki nashi da ɗansa. A yanzu haka amfanin su ne a gurin duka.
To yanzu ku da aka ƙwace wa gonaki a wannan yanki, yaya kuka gudanar da rayuwarku na rashin noma, da musamman wannan yanki ta riga ta yi shura ta harkar noma?
Eh to, gaskiya abun da ake ciki yanzu shine yawanci wa'ansu da ba su da ƙarfin karɓan haya, gaskiya ba su samu suka yi noma bana ba, domin kaman shi a Malam Buba na Anguwan Baki, ina ga a duk duniya ma iya wannan filin kawai yake da shi, kuma sarki ya riga ya karɓa. Wannan dattijan bayi da inda kuma zai sake nomawa. So a mutanen gari dai akwai wani daga cikin mutanen gari wanda ya je ya dan tsaga masa daga cikin gonansa, ya zo ya dan noma abun da zai ci, amma wancan sarki ya riga ya karɓa.
To akwai wani yunkuri da mutanen gari suka yi domin sanar da sarki cewa waɗannan filaye da ake ta karɓa na al'umma ne misali?
Eh, sosai kuwa, an gaya masa amma bai yadda ba. Ya ce shi ya fi kowa sanin tarihin gurin, wuraren kakanninsu ne, kuma iyayenmu sun shaida mana cewa sayan gurin din suka yi da kuɗin su a guraren su, wa'ansu sarewa suka yi, wa'ansu kuma bayan an sare ne aka sayar musu.
To yanzu menene bukatan ku yanzu, duba da cewa a wannan kafa tana bin kadu na waɗanda aka tauye wa haƙƙi, musamman kamar magada ko kuma ƙwace fili haka da sauransu, menene bukatan ku yanzu?
Bukatan mu dai shine mu gwamnati ta bi kadun mu, a karɓa mana filayen mu, a sake mayarwa masu filin su in har zai yiwu. Kama a garin Mai Bultu an yi taro na jama'a cewa yanzu ya za a yi tunda sarki ya riga ya karɓi gonakin nan. Sai aka ce to, tunda ya karɓa kuma an je an roƙe shi ya ce ba zai mayar ba, ya riga ya raba wa magada, shi ma ya ɗauki nashi, babu yanda kawai za mu yi sai dai a yi haƙuri. To shine mutanen gari suka ce to yanzu ya kamata a shigar da ƙaransa. Da aka zauna dai aka yi zama ɗaya, biyu zuwa uku, sai aka karkare a cewa gaskiya ita shari'a tana buƙatan kuɗi ne. To dukan mu talakawa ne, idan aka buƙaci kuɗi mai nauyi, waye zai iya fidda kuɗin yayi shari'a da sarki? Saboda haka mu kawai mu barwa Allah. Shikenan, a nan aka bar zancen din, aka ce an barwa Allah komi, sai kowa ya haƙura.
To Allah ya kyauta. Haka shi kuma ɗan Juma Yusuf ya ce sarkin ya ci zarafin mahaifinsu mai fiye da shekaru 80 a duniya.
Sunana Dan Juma Yusuf, wanda yake zaune a garin Garba Shede. Shi ma'aifinmu ba zagi ba ne kawai, da zagi ne da abun da sauƙi. Farko dai watannin baya a masallacin Juma'a ana huɗu ba jama'a dubu, ya tashi ya ci zarafin ma'aifinmu. Bai duba a ɗakin Allah ake ba, ko ba haka ba? Bai duba a garin akwai baki, akwai yan gari, amma ya gama ma'aifin bai shi masa kahala ba, domin a mazauninsa yana bashi darajarsa akan sarki ne. To daga nan ma'aifinmu ya yanke ma kansa qiyamul laili, in Allah ya yarda ba zai je ma fadansa ba, bare irin wannan ta sake wakana.
Daman mahaifinku yana da sarauta ne a garin misali?
Ai mahaifinmu jauro ne, domin babansa shi fara mulki a Garba Shede. Babansa shine Buba Jakule.
Kakanku ke.
Kakanmu. A tarihin Arewa a kofan jauro ake yin masallaci na Juma'a. Har yanzu masallacin Juma'a kofan gidan mu kakanmu ne kuma ya gina ta. Da ya masa wannan abu, ya yanke ma kansa shawari, ya kira mai shi, kunji kunji na shi, baba eh, Allah baka haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, ba kai aka zuban ma mutun shi ba, mu ne, amma in Allah ya yarda mun ɗauke maka. Daga nan kuma sai aka sake na biyu, sai mai martaba sai ya kira jaurabai. Da ya kira jaurabai, babanmu ya ce shi ba zai je ba, tabbas ya ce ba zai je ba. Ko aka ce to fa duk jaurabai sun taru. Ya ce shi yana tunani a shekarun da yake da shi yanzu, yana da shekara wajen 88 a duniya, ya je me yake nema ma a maganan jauranta, tunda kanninsa ma jaurabai guda huɗu ne, da 'ya'yansa da kanninsa, kuma duk jauraban sara ne, tunda duk family namu duk wanda ka ji jauro a cikin gonan kakanmu ne aka sayar ma mutane, kuma aka naɗa shi jauro don ya kula da mutane. So shi ne dalilin samun jauramanta, ba wanda ake naɗawa haka ba ne, domin jauron sara ne. Da aka yi haka yayi nazari, ya ce to bari ya je. Da ya je nan ma again sai abu ya sake faruwa irin abun da ya faru a masallaci, ya zubar masa da mutunci. Kwanan nan ba da jimawa ba, iyaye na suna shari'a da local gamma yau shekara 9 da wata 6 akan fili na asibiti wanda 1979 a zamanin mulkin Barde Gongola, muna Gongola ba san Muna haɗe da Adama Gongola, ba ka ba ne?
Ana haɗe da Adama.
Ana kan shari'a yau ne gobe ne, kwanan nan ba yanke hukunci ba. Abun mamaki da ya bani, mai martaba da shi da kansila da ciyaman sai suka zo suka tsaga shaguna ƙwaya 47 suka sayar mutanen Garba da naira 250,000.
Hatta tsohon ɗan majalisar wakilan yankin Garba Shedi, wanda shine garkuwar masarautar, ya tabbatar da wannan zargi.
Sunana Honorable Garba Cede, dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bali Gasol a da, kuma a yanzu liaison officer wanda yake wakiltar majalisar tarayya, ofishin jam'iyya ta ƙasa ta APC ta Najeriya a headquarter. Zarge-zarge ne game da Sarkin Garba Cede mai suna Manu Mai Gandi Kuku. Zarge-zargen kuma shine na cewa a ƙwace filayen mutane, tozarta jama'a na talakawansa, kuma da ma ƙwace akuyoyin jama'a wadda yake sa a yi wa tandansa, ya ba wa dogaransa su ci, shi ma yanka ya kai gidansa ya ci. Gaskiya a matsayina na garkuwa na wannan masarauta, kuma a matsayina na dottijo kuma mai son gaskiya, a gaskiya sarki yana aikata wa'annan abubuwa. Domin me? Akwai wani bawan Allah wanmu ne mai kusan shekara 80, kuma ma ɗaya daga cikin masu angoyinsa ne ya kira shi, ya zo fadarsa, ya zazzage shi, ya masa, ya ci zarafinsa, kuma ya ci mutuncinsa, har ma yunkura zai mare shi, sai sarkin ya faɗi. Kuma sarki ne wadda idan ya je daji ya samu akoyin mutane sun shiga gonakin mutane, kan kakkama su ya sa a mota, ya zo ya ce a yanke su, saura a bawa fadawansa, saura ya cinye. Sannan kuma batun ƙwace filaye, ni kaina ɗin nan akwai fili wadda na saya, wadda da an yi aikin banki da shi, aka zo aka sayar min. A yanzu haka ya zo yana cewa wannan fili a wannan gida da shekara 200 da suka wuce yake a nan suke tsafin su, shi zai ƙwace wannan fili. Kuma akwai masu shaguna a gaban filin nan masu neman abinci, ya ce masu tashi yanzu haka. To a gaskiya abubuwan da wannan bawan Allah yake yi kenan a wajen. A ba zan ce don ni ne garkuwansa zo in goyi bayan zalunci ba. Ni ban yadda da zalunci ba, kuma ban yadda a yi zalunci ba. Saboda haka waɗannan abubuwa waɗanda aka lissafa duka shi Sarki Mai Gandi Manu Kuku yana yin su. Ƙwace filaye, cin zarafin mutane, walakanta tsoffi yana yi. Wannan hatsari ne ƙwarai da gaske, musamman ma mutum ɗan dangi ne ka ce za ka taɓa shi. Gaskiya tashin hankali ne.